بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون، إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين، إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون، فافتح بيني وبينهم فتحا، ونجني ومن معي أجمعين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون، ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون، وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, ya zo daidai da 20 ga watan biyu shekara ta 2026. Za mu fassara ƙarshen suratul Jasiya insha Allah, kuma za mu sake maimaita aya ta 28. Shi wannan karatu yana ɗauke da bayani na biyu ne akan gurfanar ranar hisabi. Allah maɗaukaki ya ce watara kulla ummatin
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah maɗaukaki ya ce watara kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma tana gurfane, barika ala rukab, kowace al'umma tana ta durkusa akan gwiwoyinta. Shine Allah maɗaukaki ya ce kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta, wato littafin da aka rubuta ayyukansu a ciki. Za a ba ma kowa littafinsa. Idan mutumin ƙwarai ne a ba shi littafi ta hannun dama, mutumin banza a ba shi littafinsa ta hagu. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A yau ne za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. To babu shakka ranar hisabi ita ce wannan ranar da Allah madaukake yake cewa kowace al'umma za ka ganta ta gurfana. Ranar hisabi ne. Illa dai kamar yadda muka gabatar da bayani, akwai fassara biyar da malamai suke ma wannan kalma ta aljasiya. Za ka ga waɗannan bayanai a littafin tafsiri kamar tafsirin al'imam al-Qurtubi da tafsirin al'imam Abu Su'ud. Idan aka ce za ka ga kowace al'umma tana gurfane, ma'ana ta farko shine jaziya alladhi yajlisu ala atrafi asabihi, wato mun ce shine wanda fassara ta farko shine wato idan aka ce kullu ummatin jasiya ana nufin zaka ga kowa yana tsayuwa akan manyan yatsun kafafunsa. Wannan fassara guda kenan. Don haka kalma ta aljasiya ta ɗauki ma'anar aljaziya. Na biyu, idan aka ce aljasiya ana nufin almujtami'a. Za ka ga kowace al'umma an harhaɗa su, wato jama'a suna haɗe a wuri guda. Wanda ita ce fassarar Abdullahi bin Abbas, kuma mun kawo dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar haka ɗin, saboda an samu hadisai daga manzon Allah waɗanda suke tabbatar da ma'anar aljasiya shine almujtami'a. To sai na uku, almutamayyiza.
Idan aka ce zaka ga kowace al'umma jasiya, ana nufin mutamayyiza, wato kowace al'umma an ware ta, an bambanta ta. Saboda haka mutane ba wai a hautsina suke ba, mutane ba a hautsina suke ba. Wannan ita ce fassaran Ikrima Maula Ibn Abbas. Sai zama kowace fassara akwai wani babban malami da yake riko da ita, ko dai sahabi ko kuma tabi. A fahimta ta Ikrima, wa tara kulla ummatin jasiya, ma'ananta mutamayyiza, kowace al'umma zaka ganta ta ware kanta, kamar yadda Allah ke cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To kuma kamar da ya zo a suratu Fussilat aya ta 19, wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuz'un. Ranar da za a tattaro makiya Allah a kai su wuta, to zaka ga ana tattare su, ana tsatsare su, yuza'un, wato ana tsatsare su, ba za a bari wani ya shigo cikin su ba. Domin haka yasa kowace al'umma Allah yana ware ta ita kadai. Domin haka yasa mutum ya gyara halinsa. Idan ka gyara halinka, zaka tashi da a cikin jama'a waɗanda suke da kyawun hali. Idan halinka ba shi da kyau, zaka tashi ne a cikin jama'a waɗanda suke da munin hali. Wanda shine abin da Allah ya faɗa, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kaga don haka kowace al'umma za a ware ta ne ita kadai, mutamayyiza. A suratul Namli aya ta 83 Allah ya ce, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Fawjan bi ma'ana aljama'a mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Kaga ya gwada cewar a lahira Allah yana tattara mutane ne masu hali guda, yana hada su a wuri guda. Mutanen da suke da hali mai kyau a hada su a wuri guda, waɗanda suke da hali mara kyau a hada su a wuri guda. Sai na huɗu, idan aka ce aljasiya yana ɗaukan ma'anar albarika alar rukab, za ka ga kowace al'umma ta durƙusa a kan gwiwoyi. To kaga fasara biyu. Wancan za ka ga kowa ya tsaya a kan babban yatsarsa, amma nan kuma fa aka ce kowa ya durƙusa a kan gwiwarsa. To wannan fasarar sai ya zama ita ce galibi za ka ga malaman tafsiri suna ɗauka mai fassaran Al-Hassan al-Basri, fassaran Al-Hassan al-Basri wanda shi ma babban malami ne, yana daga cikin tabi'ai. To idan aka ce tara kulla ummatin Jafiya, ana nufin me? Za ka ga kowace al'umma barikatan ala rukabi, kowace al'umma ta durƙusa akan gwiwoyinta. To nan ma akwai dalilin da yasa aka ce fassaran Jafiya shine barika. Don akwai wani hadisi da aka samu na Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yarda. Salman al-Farisi yana cewa inna fil qiyamati sa'atun hiya ashru sinin. A qiyama akwai wani lokaci ɗaya. A ranar ƙiyama akwai wani lokaci da Allah ya ware. Shi wannan lokacin tsawon shekara 10 ne tsawonsa. Ya khirru nasu fiha jusatan ala rukabihim. Al-Hasan Salman al-Farisi ya ce waɗannan shekaru 10 ɗin a ranar ƙiyama mutane za su durƙusa ne akan gwiwoyinsu, akan gwiwoyi mutane za su durƙusa tsawon shekara 10. Shine sai Salman al-Farisi ya ce hatta Ibrahim alayhi salam yunadi rabbahu, wato za a shiga wahala wanda za ta kai ga hatta Annabi Ibrahim sai ya ce ma Allah, la as'aluka illa nafsi, ya Allah ban roƙonka komai face kaina, nafsi nafsi, ta kaina nake kawai. Babu wanda yake roƙar ma wasu mutane tsira sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kowane annabi cewa yake nafsi nafsi. To dalilinsa saboda durƙusa wanda za a yi, Salman al-Farisi ya ce tsawon shekara 10 ne. To amma bayanin Salman al-Farisi ba shi da wani hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah. Babu wani hadisi da ya inganta sai dai tawili game da ayoyin Alkur'ani da kuma wasu bayanai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai akwai wannan fahimta, mutane za su durkusa akan gwiwoyinsu tsawon shekara 10.
To sai na ƙarshe, idan aka ce tara kulla ummatin jasiya, ana nufin zaka ga kowace al'umma tana tawali'u. Wato kalmar aljasiya tana ɗaukar ma'anan alkhabi'a, azzalila, alkhashi'a. Zaka ga kowace al'umma tana tawali'u. Wato kowa ka gan shi a ranar ƙiyama, zaka gan shi fuskarsa alamar akwai ƙasƙanci. Duk wani ɗan adam da zaka gani a filin hisabi, kuma gaskiya ne. To wannan fassaran kalma ta aljasiya ta biyar kenan. Idan aka ce tara kulla ummatin jasiya, kowace al'umma zaka ganta aljasiya, ana nufin zaka ga kowace al'umma tana cikin ƙasƙanci, wato ta yi tawali'u, ta sadaukar da kai ga Allah. Wannan fassara ta biyar kenan, kuma ita ma ta dace da wata hujja da aka samu. Misali ta gefen Alkur'ani, akwai aya ta 87 ta Suratul Namli. Allah ya ce wa kullun atauhu dakhirina, wa kullun atauhu dakhirina, kowa zai zo ma Allah yana kaskanci. Kaga Allah bai ware wani ba, kullun atauhu dakhirina. Saboda kaga kalma ta ad-dakhiru tana ɗaukan ma'anan al-khabi'u waz-zalilu. Kowa ka gani fuskarsa akwai alaman kaskanci, akwai alaman tawali'u, akwai alaman yana cikin damuwa, akwai alaman shi ba kowa ba ne, yana jiran hukuncin Allah. Don haka duk wani wanda zaka dube shi a ranar tashin kiyama, zaka ga wanda yake da alamar ya tsira, alamar ya tsira ba sai an gama hisabi. Yasa Allah yake cewa kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafi. Wannan shi yasa aka samu addu'ar manzon Allah. Annabi ya fi kowa sani a filin hisabi ɗan adam zai samu kaskanci. Saboda ka tun daga duniya manzon Allah yake ta roƙon Allah. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawmal ailati wal amna yawmal khawfi. Wannan addu'ar manzon Allah ce. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawmal ailati wal amna yawmal khawfi. Ya Allah, ina roƙonka ka bani kwanciyar hankali ranar da ‘yan adam za su samu tashin hankali. Shine yawmul khawfi, ranar da ake samun fargaba, ranar da ake shiga cikin tashin hankali, shine ranar kiyama. To annabi yana roƙon Allah, ya ce Allah ka bani kwanciyar hankali a wannan ranar. Kuma babu shakka akwai mutanen da Allah yana tsare su daga fargaba, daga firgita, daga razana na wannan rana ta kiyama. Allah yana da wasu mutanen da yake tsarewa, Allah ka samu na ciki. To wannan addu'ar ta manzon Allah tana Sahihul Adabil Mufrad, hadisin 541. Yana da kyau mu riƙa roƙon Allah tun kafin tsayuwar hisabi. Allah ya sauwaƙe mana wannan tsayuwar da za mu fuskance ta a ranar tashin kiyama. Kaga addu'ar manzon Allah bata tsaya ga duniya ba. Shi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata damuwar da za ta same shi a nan duniya ko a lahira. Saboda haka Annabi yana addu'a, kaga dai ba a je lahiran ba, amma manzon Allah yake cewa Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawmal ailati wal amna yawmal khawfi. Allah, ina roƙonka ka bani kwanciyar hankali a ranar tashin hankali. To idan muka dubi waɗannan fassarori guda biyar, waɗannan bayanai kashi biyar game da abin da ake nufi da aljasiya, za ka gane kowane bayani ya samu hujja ingantacciya. Don haka yasa duk waɗannan bayanan gaskiya ne. Kuma abin da suke karantar da mu shine ita ƙiyama ba hali ɗaya take da shi ba. Tsayuwar da za a yi a filin hisabi ba hali guda ba ne. Wannan shi ke karantar da mu halayen daban-daban ne, halaye suna canzawa, wato halayen tsayuwar suna canzawa saboda tsayuwar da za a yi tana da tsawo, lokaci ne mai tsayi, to za ka samu wannan tsayuwar tana caccanzawa yanayinta. Abinda hadisan manzon Allah suka nuna mana kenan. Misali a nan, mun karanta Daga cikin fassarar da malamai suka bayar, wato shine cewa mutane za su tsaya akan manyan yatsun kafafunsu. To daga cikin hujjoji mun karanta hadisin Abdullah bin Amrin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Sannan manzon Allah yake cewa kaifa bikum idza jama'akumullahu kama yujma'u an-nablu fil kinana. Yaya za ku yi idan Allah ya tattara ku a wuri guda kamar yadda ake tattaro kifiyoyi a cikin kwari, yadda ake haɗa kifiya a wuri guda, haka Allah zai matse ku. Saboda wannan matsewar da za a samu, shi yasa mutane za su yi zufa wanda sai ya zama kogi. Waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah
صلى الله عليه وسلم.
Idan ka dubi wannan hadisi, kaga ya gwada mana cewa za a samu matsi a ranar kiyama. Wannan hadisin yana nuna me? Akwai matsi, saboda tsabar matsi ɗin ya sa mutane za su riƙa tsayawa ne akan manyan yatsun kafafunsu. To amma kar ka ɗauka tsawon hisabi ɗin gaba ɗaya haka abin yake, ba haka ba ne. Akwai lokaci kuma da za a samu fili a filin hisabi ɗin, babu matsi ɗin, babu matsin. Kaga wannan matsin kar ka ɗauka har a gama tsayuwar ne. Akwai wani lokaci da kuma za a samu yanayi a tsayuwar hisabi ɗin ta yadda babu matsin, fili ne gashi nan. Misalinsa shine da Allah Maɗaukaki yake ce mana yawma tuwalluna mudbirina, ranar da za ku juya ku ruga da gudu. Sai Allah ya ce malakum min Allahi min asim, amma kuma babu wani mai tsare ku daga Allah. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadi, ai wanda Allah ya batar da shi babu mai shirye da shi. Kaga ya gwada ashe a filin hisabi za a samu wani yanayi ta inda akwai sarari, har ma mutum zai iya barin ruga a guje. Dan Allah da kansa ya faɗa, yawma tuwalluna mudbirina, ranar da za ku juya ku ruga a guje. Sai Allah ya ce sai dai gudun ku bai da amfani. Malakum minallahi min asim, babu wani mai tsare ku daga Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma sannan in ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah, akwai hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, yana babu ismi mani'iz zakati, hadisi na 2287, hadisin Abu Huraira.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisin mun sha jinsa, kuma wannan shi yake nuna maka wani yanayi da mutane suke samu a tsayuwar hisabi. Domin abin da hadisin ya nuna, annabi yake ce masahabbai, ma min sahibi zahabin wala fiddatin, babu wani mutumin da zai tara zinari da azurfa, la yu'addi minha haqqaha, idan dai baya bayar da haƙƙin zinarin nan da kuma haƙƙin azurfan. Wato idan kana da kuɗi kenan baka fitar ma wannan dukiyar zakka, illa idza kana yawmul qiyama, to idan kiyama ta tsaya, suffihat lahu safa'ihu min nari, sai a saka waɗannan dukiyan, sai a sa zinari da azurfa ɗin a cikin wuta, a narka, a mai da su faifayi faifayi. Wannan faifayin fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, za a riƙa sa su a cikin wutar jahannama sai sun yi zafi. Fa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa zahruhu, sai a riƙa manna wa mai wannan kuɗin, a manna masa wannan faifayin ta bayansa, ta gefensa, ta gabansa. Za a manna wannan faifayin, ba za a cire ba sai ya yi sanyi. Wannan a tsayuwar hisabi ne, ba wai an riga an shiga wuta ba ne. A tsayuwar hisabi ne kafin a yi mar hisabi. Mai dukiyar da bai fidda zakka ba kenan. Sai manzo Allah ya ce kullama baradat, duk sa'ilin da wannan faifayin yayi sanyi, uidat lahu, sai a sake mai da shi wutar jahannama, a gasa sai yayi zafi, a sake cirowa a mammanna mishi. Sai annabi ya ce fi yawmin kana miqdaruhu, kuma tsawon wannan ranan 50,000 sana, shekara 50,000 ne. Manzon Allah sai ya ce kuma wannan ba azabar su kenan kawai ba, wannan ana mar horo ne hatta yuqba bainal ibadi, Sai an gama hukunci tsakanin bayi. Kaga a tsayuwar hisabi kenan. Annabi ya ce idan an gama hukunci, fayara sabilahu, sai mutum ya ga hanyarsa, imma ila jannatin wa imma ila narin. Ba mamaki ya tafi aljanna, ba mamaki ya tafi wuta. To ba mamaki kenan alkhairinsa ya rinjaya, amma dai sai an mar azaba ta ƙin bayar da zakka akan lokaci. Domin haka yasa fidda zakka dole ne ga musulmi. To kaga yadda ake ma wannan azaba, to ta wannan kenan. Sai ka ji bayani na biyu da manzon Allah ya yi, domin Abu Huraira ya ce da annabi ya faɗi wannan, kila sai aka ce ya Rasulullah fal ibl, to mun ji mutumin da ya ƙi ba da zakkan zinari da azurfa kenan ya Rasulullah, to ina ga mutumin da yake da raƙuma bai ba da zakka ba? Kala sai annabi ya ce to bari ku ji, wala sahibu ibl, babu wani mutumin da ke da raƙuma la yu'addi haqqaha, in dai baya bayar da haƙƙin waɗannan raƙuma. To sai annabi ya bayyana wa min haqqiha halbuha yawma wirdiha. Annabi ya bayyana duka alkhairi da mutum yakan yi da raƙuma idan yana da shi. Kar misali idan kana da garken raƙuma kakan tatsi madara ka ba wa mutane. Ya ce ila iza kana yawmal qiyama, to idan dai wannan mutumin baya ba da hakkokin Allah, to idan kiyama ta tsaya, butiha lahu biqa'in qarqar, za a shimfiɗa mar fili. Manzon Allah ya ce alƙarƙar bi ma'ana al-mustawi al-wasi, mai faɗi, fili ne mai faɗi mai tsawo. Bashe kaga wannan matsin ko babu shi, an cire shi daga inda mutane suke samun kunci. Manzon Allah ya ce za a kai shi wani guri ne fili sarari ne. Aufara ma kanat, manzon Allah ya ce ta inda wato ƙasa ta fi faɗi, duk inda mutum yake fatan ya ga fili mai faɗi, to wannan filin ya isa. To idan aka samar da wannan filin, la yafqidu minha fasilan wahidan, sai a tattaro raƙuman da da mutum yake da su a duniya, za a kawo su wannan filin. Annabi ya ce ko da ƙarami mutum ba zai rasa ba. Kaga kenan duk yawan raƙuman da kake ka mallaka, Allah zai kawo su a wannan filin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin waɗannan raƙuman tata'uhu shine su yi ta sukuwa suna taka mutum bi akfafiha. Yawan raƙuman nan duka kowane raƙumi sai ya taka mutum da ƙafan shi. Wa ta'ubuhu bi afwahiha, sannan kuma su riƙa cizon shi da bakunan su. Raƙumi ya cije shi ya taka shi ya wuce, wannan ya zo ya cije shi ya taka shi. Haka za a jera raƙuman, idan sun kai 1000 to sai sun bi kan wannan mai raƙuman. Kowane raƙumi sai ya taka shi ya cije shi. Kullama marra alaihi ulaha rudda alaihi ukuraha. Manzon Allah ya ce sai raƙuman sun kare kaf, sai a sake dawo da su, a sake jera su daga farko zuwa ƙarshe. Mutumin nan yana kwance, raƙuman suna ta sukuwa a kan shi, suna cizon shi. To kaga nan gurin ai babu matsi, ya zama to wuri ne mai faɗi da Allah ya bayar. Kaga kenan yanayin kiyama ba siffa guda ba ne, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Shi ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, shi ma haka azabar za ta zama tsawon yini guda wanda tsayinsa ya kai shekara 50,000, hatta yuqda bainal ibadi fayara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Ila sai aka ce ya Rasulullah fal baqaru, ina ga mai shanu? Akwai mutumin da yana da shanu baya fidda zakka, wal ganamu, da mutumin da yake da awakai baya fidda zakka. Sai annabi ya hada su, wala sahibu ganabin wala baqarin la yu'addi minha haqqaha. Babu mutumin da Allah zai ba shi shanu, mutumin da Allah zai ba shi shanu da awakai idan dai baya fidda hakkoki na zakka, illa idza kana yawmul qiyama butiha lahu biqa'in qarqar la yafqudu minha shay'an. Yanda aka yi wa mai raƙumi haka za a yi wa mai saniya da ko mai awakai. Za a samar da fili ne mai faɗi, a kawo shanun gaba ɗaya, duk shanun da ka mallaka sai an tattaro su a gurin. Haka annabi ya faɗa.
La yafqidu minha shay'an, ba za ka rasa dabba ɗaya daga cikin dabbobin da Allah ya baka a duniya ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai laisa fiha aqsa'u, sai dai kuma a ranan babu wata dabban da take da murɗaɗɗen ƙaho, wala jalha'u, sannan kuma babu wata dabban da ba ta da ƙaho. In ma saniyarka a duniya ba ta da ƙaho, to a lahira za ta tashi da ƙaho. Idan kuma saniyarka a duniya ƙahonta a murɗe yake, to a na lahiran za ta tashi ƙahon a miƙe suke. Don haka Annabi ya ce laisa fiha aqsa'u wala jalha'u, babu mai murɗaɗɗen ƙaho sannan ba mara ƙaho, wala abuba'u, babu kuma wanda ƙahonta ya karye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki guda ne, wanda bai fidda zakka na shanu da wanda bai fidda zakkan awakai, to abin da za su yi, tantahu bi quruniha, shanun nan da awakan za su yi ta tunkurin mai su, tunkuri za su yi ta yi, wa tata'uhu bi dhulafiha, za su riƙa taka shi da kafafunsu, da shanun da waɗannan awakai, kuma kowanne zai biyo ya tunkuri mutum ya taka shi ya wuce. Sai Annabi ya ce kullama marra alaihi ulaha rudda alaihi ukhraha, idan na ƙarshe sun wuce a dawo da su tun daga farko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. To a nan in ka dubi wannan hadisin kaga ya nuna cewa akwai fili mai faɗi a ranar kiyama. Wannan filin na mutum guda ne, daga shi sai dabbobinsa. Kaga ya saba ma wancan tsayuwar da za a yi. Kuma wannan hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1462. Don haka shekara 50,000 kan tabbas wannan babu makawa. Ba a taɓa samun wata riwaya da ta saba ma hakan ba, kamar yadda Muhammadu Aminu Shankiti ya faɗa a littafin Daf'u Ihamil Idtirab, littafin da ya rubuta musamman saboda warware mushkiloli waɗanda aka samu game da ayoyin Alkur'ani. Za ka gani a shafi na 172, shafi na 172. Don haka ita kiyama al'amarinta ba kamar duniya ba ne. Kamar yadda ka gani, wata tsayuwar akwai matsi, wata tsayuwar kuma fili ne babu matsi. To sannan kuma gashi an ce shekara 50,000 ne. To abin da ke gwada maka ma tsayuwa ta lahira ba irin ta duniya ba ne. Wannan shekara 50,000 ɗin babu shakka gaskiya ne. To amma an samu riwayoyin da suka nuna akwai bambanci tsakanin musulmin ƙwarai, wato tsakanin musulmi da mutumin banza. Akwai bambanci. Misali na ɗaya ta hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul qiyamati ka qadri ma baina zuhri wal asri. Tsayuwar kiyama dadewar bata wuce kamar tsakanin sallar azahar zuwa la'asar. Tazaran da take tsakanin azahar da la'asar shine iyakan dadewar da mutane za su yi a filin hisabi. Amma kaga hadisai sun inganta daga manzon Allah wanda Annabi ya tabbatar shekara 50,000 ne, shekara 50,000. Wannan riwayar kuma da Annabi ya ce tsawon tsayuwar bai wuce tsakanin azahar da la'asar ba, riwaya ta inganta, tana Sahihu Jami'i Sagir hadisin 8193. Wannan shi yake nuna maka al'amura na lahira ba kaman duniya ba ne, ba ka da ikon aiki da tunaninka game da al'amari na lahira. Riwaya ta biyu ita ce riwayar Abdullah bin Abbas da kuma Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. To sai manzon Allah ya ce miqdaruhu nisfi yawmin, miqdaru nisfi yawmin min 50,000 sana, fayuhawwanu zalika alal mu'min. Manzon Allah ya ce ko da yake tsayuwar shekara 50,000 ne, amma Allah zai sawwaƙe wannan tsayuwa ga mumin. To kaga wannan shi ya tabbatar mana dalilin da yasa aka samu bambanci ta wajen lokaci. Allah zai sawwaƙe wannan tsayuwar ga mai imani. Allah ka samu ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwaya ya ce ka tadalli ash-shamsi lil ghurubi ila an tagruba. Mutumin da yake da imani, Allah yana sassauta mar daɗewar da zai yi a filin hisabi, kamar lokacin da rana ta karkata za ta ɓuya da kuma lokacin da jikinta ya gama ɓuya. Kaga kenan bayan la'asar zuwa ɓuya rana. A wancan riwaya ta farko kamar tsakanin azahar da la'asar. A riwaya ta biyu fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tadalli shamsi lil gurubi. Kaga ba wai ma daga la'asar ba ne, daga lokacin da rana ta karkata za ta ɓuya, daga wannan lokacin da ta karkata ila an tagrub, zuwa lokacin da ta gama ɓuya, shine dadewar da mumini zai a filin hisabi. Wannan kuma riwayar ita ma ta inganta, har yanzu tana Sahihu Targhib, hadisin 3589. Me ya bambanta su? Kaga wancan an ce mumini, wannan ma an ce mumini. Kaga ya gwada cewa muminan ma wato ba darajar su ɗaya ba ne. Akwai mumini wanda daɗewarsa a filin hisabi kamar tsakanin azahar da la'asar. Akwai muminin da daɗewarsa a filin hisabi bai kai hakan ba, kamar lokacin da rana ta karkata za ta ɓuye ne zuwa ɓuyanta. Kaga kenan akwai mutumin da daɗewar ba ta da yawa, yana zuwa filin hisabi an gama ya wuce aljanna. Allah ka samu na ciki. Akwai riwaya ta uku, ita ce riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Nan kuma aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, an ce yawmun kana miqdaruhu 50 alf sana, wanda Allah ya faɗa a Suratul Qalam, yawmun, Suratul Ma'arij, yawmun kana miqdaruhu 50 alf sana. Rana guda ce, amma kimar yawan wato dadewanta kamar shekara 50,000 ne. Ma atwala hadha al-yawm, wannan yini tana da tsayin gaske. Wani ne yake ga manzo Allah, sai Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, innahu la yukhaffafu 'ala al-mu'min, ana sassauta wannan tsayuwar ga mumini, hatta yakuna akhaffa alaihi min salatin maktuba yusalliha fi dunya. Dadewar da mutum zai yi a filin hisabi, manzon Allah ya ce bai kai dadewar da mutum yake yi a lokacin da ya tsaya zai sallan farilla ba. Kaga idan aka ce sallan farilla, misali sallar asuba ko sallar azhar ko sallar la'asar, dan Annabi ya ce min salatin maktuba yusalliha fi dunya, muqaddara za ka yi minti 10 a sallah kafin ka gama sallan farilla. To sai Annabi ya ce minti 10 shine dadewarka a filin hisabi. Wannan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, wa isnaduhu hasanun, ko da ke akwai malaman da suke ganin isnadinsa yana da ɗan rauni, bai kai waɗancan riwayoyin ba, amma hakika akwai malaman da su inganta wannan hadisi. Kaga kenan Annabi ya daɗa nuna mana bambanci na daɗewar mutane a tsayuwar da za a yi a ranar kiyama. Akwai mutumin da daɗewarsa ba ta wuce wato daɗewar da mutane suke a lokacin sallan farilla ba. To sannan akwai dalili na ƙarshe wanda za mu bayar da hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik wanda mun sha ji. Wannan hadisin shi ma yana daga cikin dalilai da suke nuna maka yanayin tsayuwar filin hisabi ba ɗaya ba ne. Idan an gaya maka wani wurin akwai matsi, to wani wurin kuma akwai sarari, babu matsi. Daga cikin dalilai da suke nuna cewar filin hisabi al'amarinsa ba ɗaya ba ne, shi ne hadisin Anas, hadisi ne ma mutawatir wanda sahabban Annabi da yawa sun ruwaito hadisin ceto. Hadisin ceto, don abin da hadisin ya zo da bayani shine mutane za su tsaya shekara 40,000 ana jiran hisabi, ba a yi hisabi ba, sai mutane su riƙa shawara da juna, ya kamata mu nemi ceto na manyan mutane. Sai a ce to da waye za mu nemi cetonsa? Ce to ai mu je ga Annabi Adam.
Manzon Allah ya ce innahum ya'tuna Adam, sai mutane su je ga annabi Adam. To ashe kaga kenan akwai fili, akwai walwala ta inda mutane za su ma iya tafiya a filin hisabi. Sai annabi ya ce summa Nuhan, bayan an je ga annabi Adam a zo ga annabi Nuhu, summa Ibrahim, summa Musa, summa Isa. Idan an zo ga annabi Isa alaihi salam, muna so ka cece mu, Allah ya mana hisabi mu bar wannan guri. Fa yaqulu lahum Isa alaihi salam, sai annabi Isa ya ce izhabu ila Muhammadin, ku je ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ya sa na ce ku je ga annabi, fa innahu abdun gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Shine kadai dan adam wanda alqur'ani ya tabbatar Allah ya gafarta mishi laifin gaba da baya. Don haka in ma akwai wanda zai iya ceto, in ma akwai wanda zai iya magana a yau Allah ya saurare shi, to shine mutumin da an gafarta mishi, wanda ya tabbata cewa an gafarta masa laifin gaba da na baya. Shine sai manzo Allah ya ce fayatuni, sai mutane su zo gare ni. Ashe kaga akwai fili kenan. Annabi ya ce mutane za su zo gare ni, fa azhabu, ni kuma zan tafi. Fa idza ra'aytu rabbi, idan na ga Allah, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na ga Allah kharartu lahu sajidan, sai in faɗi in masa sujuda. Fa ahmadu rabbi bi mahamida yaftahuha alayya, zan yi ta yabon Allah da wasu kalmomin yabo waɗanda Allah zai buɗe min a wannan ranan. La uhsinuha al'ana, annabi ya ce a yanzu kam ban iya waɗannan kalmomi na zikirin ba. Manzon Allah ya ce bai san su ba. Kaga ba za a sanar da annabi kalmomin da zai roki Allah ya ba shi damar ceto ba. Annabi ba za a sanar da shi ba sai an tashi a filin hisabi. To idan annabi ya faɗi ya sujuda, Allah ya sanar da shi wasu kalmomi, ya yi yabo ga Allah, ya roƙe shi, sai a ce ai Muhammad irfa ra'saka, ya kai Muhammad dago kanka, wa qul yusma, ka faɗi abin da duk zaka faɗa za a saurare ka, wa shaffi tushaffa, wato washfa tushaffa, aka nemi ceto Allah zai baka wannan damar. To wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban, kuma mun sani hadisi ne muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Babu qaulillahi ta'ala lima khalaqtu bi yadai, inda Allah yake cewa ya kai Iblis, me ya hana kai sujuda gare ni? Da Imam Bukhari yake fassara wannan aya suratu Sad, sai kawo hadisin 6975, hadisin Anas bin Malik, wanda ke bayanin yadda mutane za su je neman ceto gurin annabawa. Hadisin yana sahih Bukhari, babu tarkil hiyal, yana babun fi zakati wa Allah yufarriqa baina mujtami'in. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare da yawa. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare da yawa. Saboda haka yasa wannan ya nuna cewar ita kiyama akwai wani yanayi wanda ake samun fili ta inda har mutane suna walwala, akwai yanayin da kuma ba a samun fili. Saboda haka sauƙi ya tabbata ga mutumin da ya tabbata yana da imani, to shine Allah yake sauwaƙe mar tsayuwa. Wanda kuma ya mutu yana da laifi, to wannan mutum yana samun wahalar tsayuwa a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. A kuma akwai riwaya ta Abu Hurairah har yanzu wanda muna ji, kuma wannan ma misali ne wanda yake nuna maka cewa kiyama tana da fili. Wannan ya zo ta hadisin Abu Hurairah. Yakunu kanzu ahadikum yawmal qiyamati shuja'an aqra, wanda a wannan hadisin annabi yake cewa Allah zai mayar da dukiyar ɗan adam sai ta zama macijiya, sai Allah ya mai da wannan dukiyar ta zama maciji, macijin nan babban maciji. Annabi ya ce yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, to wannan macijin za a sa ya nemi mai shi. Dukiyarka ce an mai da ita ta zama macijiya. Shine manzon Allah ya ce ya firru minhu sahibuhu, saboda haka mai dukiyan gudu yake, dukiyar kuma tana bin shi, saboda dukiyarsa din an mai da ita ta zama maciji, amma dukiyar da ya zama to ba a cire hakkokin Allah ba kenan.
Amma dukiyar da aka cire hakkin Allah ba ta zama ukuba ga mai ita. Wato annabi yana magana ne akan mutumin da ya samu dukiya bai fitar da haƙoƙin Allah ba, ya firru minhu sahibuhu, mai dukiyar yana gudu, fa ya tulubuhu, ita kuma dukiyar tana neman shi. Kaga kenan ashe filin hisabin yana da girma, mutum ya ruga dukiyar na bin shi, wa yaqulu, kuma dukiyar tana cewa ana kanzuka, ka tsaya, ni ne dukiyar nan da ka ɓoye fa, ba maƙiyinka ba ne, ni ne dukiyar ka, tsaya ka jira ni. To amma ba zai tsaya ba, yana ta gudu saboda ya san tsayuwa ba alheri ba ne. Manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, lan yazala yatlubuhu, sai da annabi ya rantse ya ce dukiyar ba za ta bar bin mutumin nan ba, za ta dinga bin sa. To kaga dai dukiyar nan ba za ta gaji ba, ai kau ba za ta gaji ba, kai kuma za ta gaji. Duk iya gudunka akwai gajiyar da za ka yi. Hatta ya busuta yadahu, manzo Allah ya ce ƙarshen ta mutum da kansa zai miƙa hannun shi. Wato maimakon ya tsaya ta cinye shi duka, sai ya miƙa mata hannu, fayulqimaha fahu, wannan dukiya sai ta buɗe baki, sai ta gatsa hannun, sai ta gutsure. To amma wannan ya fi mara sauƙi, maimakon a ce ya tsaya wannan macijin ya lankwame shi gaba ɗaya. Saboda haka sai ya miƙa wa dukiyar hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da kansa zai miƙa ma wannan dukiyar hannunsa. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. To a riwaya ta al-Imam Muslim da ya zo ta hadisin Jabir bayan hadisin Abu Huraira, akwai riwayar Jabir tana babu ismi mani'iz zakati, babi game da laifin mai kin bayar da zakka, hadisin 984. Ya zo ta hadisin Jabir, shi ma Jabir haka ya ba da labari daga manzon Allah, wala min sahibi malin la yu'addi zakatahu, babu wani mai dukiyan da baya bayar da wannan zakka, illa tahawwala yawmal qiyamati shuja'an aqra, face wannan dukiyar ta zama macijiya a wannan ranan. Allah zai mai da dukiyar ta zama macijiya, yatba'u sahibahu haisu ma zahaba, wannan dukiyar za ta yi ta bin mutum duk ta inda ya tafi, wa huwa yafirru minhu, kuma shi mutum ba zai daina gudun wannan dukiyar ba. Kaga a nan dukiyar kake nema, a can kuma gudun ta kake. Wa yuqalu, sai a riƙa cewa haza maluka allazi kunta tabakhalu bihi, ai wannan dukiyar da kake ta rowa ɗin nan ita ce, ka tsaya mana a baka abinka. Fa idza ra'a annahu la budda minhu, annabi ya ce zai yi ta gudu, dukiyar ba za ta bar bin shi ba. To in ya ga babu makawa, dukiyar sai ta same shi, adkhala yadahu fi fihi. A hadisin Jabir, manzon Allah ya ce shi da kansa zai ɗauki hannun shi ya saka a bakin macijin, saboda wannan shi ya kuma sauƙi. Faja'ala yaqbamuha kama yaqbamu al-fahalu, manzon Allah ya ce haka dukiyar wannan macijin zai ringa tauna hannun, zai ringa tauna hannun yadda ka san raƙumi yana tauna. Wato yadda ka san taunan raƙumi kana jin ƙara, to haka ake tauna hannun mutumin nan. Dukiyar tashi ita ce ta zama macijiya take tauna hannun shi. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa waɗannan fassarori gaba ɗaya guda biyar da malamai suka yi sun dace da ita wannan kalma ta aljasiya. Idan an ce durƙusawa ne mutane za su yi a filin hisabi, wannan ya samu dalilai ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta. Haka nan kuma idan aka ce tsayuwa ne akan manyan yatsu, shi ma an samu hujjoji a kansa. Idan an ce ma'anan aljasiya shine tattaro mutane, shi ma ya inganta. Idan aka ce aljasiya shine a ware mutane masu laifi wurinsu daban, marasa laifi wurinsu daban, shi ma ya dace. Kowace fahimta aka bayar daga cikin waɗannan fahimtoci, babu shakka akwai hujja a kanta daga magabata, ko dai sahabi ko kuma tabi'i. To sai mu je gaba. Yace haza kitabuna yantiqu alaikum.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Allah ce to wannan littafin mu ne wanda yake magana a kanku, magana ta gaskiya. A ranar kiyama idan aka baka littafi za a faɗi wannan.
Wannan littafin mu ne mai magana akan gaskiya. Idan Allah ya ba wa mutum littafi, za a faɗa mishi wannan. Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Me ake nufi da mai magana akan gaskiya? Bila ziyadatin wala nuqsanin, littafi ne wanda babu ƙari, babu ragi. Littafin da Allah zai baka a kiyama babu ƙari, babu ragi. Sai Allah ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Mu mun kasance muna rubuta abin da kuke aikatawa a duniya. Fasara guda kenan. Wato mun yi umarni ga mala'iku bi nasqi a'malikum, ya'ni bi katbiha, an-nasqu al-katbu. Inna kunna nastansikhu, wato naktubu ma kuntum ta'malun. Mun kasance muna rubuta abin da kuke yi a duniya, saboda duk abin da kake mala'ika yana rubutawa. Fassara guda kenan. To amma shi Abdullahi bin Abbas yana cewa ba wai rubutun mala'iku ne Allah yake magana a kansa a nan ba. Abdullahi bin Abbas ya ce yansakullahu ma yu'mal kulla yawmin min al-lawhil mahfuz. Wato a kowace rana ana yin kofi daga lauhil mahfuz. Wannan kofi shi ake nufi da al-istinsakh. Yansakhu Allahu ma yu'malu kulla yawmin min al-lawhil mahfuz fa yuqabilu bihi ma ya'maluhu al-insan. Saboda adalcin Allah, idan aka tashi a ranar lahira, idan mala'iku suka kawo takardan aikinsu, to sai a yi kofi daga lauhil mahfuz. Ji Abdullahi bin Abbas, za a yi kofi daga lauhil mahfuz. Abinda Allah ya rubuta, wani kaza zai aikata, kaza zai aikata, kuma makomarsa kaza ne. To yanzu abin da mala'iku suka rubuta ya dace da abin da aka rubuta a lauhil mahfuz ko akwai ƙari? Sai an kara. Idan aka kara, aka tabbatar babu ƙari, to sannan sai a ɗauki wannan littafi sai a baka. Kaga shine abin da shi Abdullahi bin Abbas yake cewa nastansikhu, ba wai asali abin da mala'ika yake rubutawa ba ne. Kofi na lauhil mahfuz shine wanda za a yi. Idan aka yi kofi na lauhil mahfuz, fa yuqabilu bihi ma ya'maluhu al-insan, sai a ɗauko takardan da mala'iku suka rubuta ayyukan ɗan adam, sai a kwatanta da wancan kofi da aka yi daga lauhil mahfuz. Fala yazidu wala yanqusu. Yace awwalu ma khalaqa Allah, kar mu manta abu na farko da Allah yayi shine alƙalami, wanda yasa ya dinga rubutun abubuwan da za su auku. To wannan alƙalamin ya riga ya rubuta duk wani abu a jikin lauhil mahfuz. To wannan rubutun shine wanda za a ɗauko. Abdullah bin Abbas ya ce falamma khalaqa Allahu al-khalqa, lokacin da Allah ya halicci halittu, wakala bil khalqi hafaza, kuma Allah ya sa wa mutane mala'iku waɗanda suke tsare ayyukansu, yahfazuna alaihim a'malahum. Falamma qamatil qiyama, to da ƙiyama ta tsaya, a bayanin Abdullah bin Abbas, uridat alaihim a'maluhum, saboda haka sai a ɗauko takardu waɗanda mala'iku suka rubuta sai a nuna wa mutum. To amma ba za a baka wannan littafin ba sai an kwatanta shi da kofi na lauhil mahfuz. Ibn Abbas ya ce wakila sai a ce haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Abdullah bin Abbas ya ce abin da ake nufi da nastansikhu arabal kitabaini, waɗannan littafai guda biyu su za a kara da juna, da littafin da mala'ika ya rubuta game da aikinka da kuma littafin da alƙalami ya rubuta na ƙaddara wanda Allah ya hukunta. Idan sun tabbata fakana sawa'an, da wancan littafi da ke cikin lauhin mahfuz da kuma wannan wanda mala'iku suka rubuta, to shikenan sai a baka. Wannan hadisin yana al-mustadrakul Imam al-hakim, hadisi na 3745. Abdullah bin Abbas ya faɗi haka, kuma an samu riwaya daga Abdullah bin Umar wanda shi ma ya faɗi haka. Zaka gani a kitabu sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 106. Abdullah bin Umar ya ce fa hal takunu nuskhatu illa min shay'in qad furiga minhu?
Abdullah bin Umar ya ce, idan aka ce annuskha, kalma ta annuskha ba sabon rubutu ba ne, kofin abin da an riga an yi shi ne a da. Don haka idan Allah ya ce nastansikhu, wato mun yi kofin abin da da muka rubuta muku, sannan sai a kwatanta da abin da mala'ika ya rubuta saboda adalcin Allah. Shi yasa in ka dubi abin da Allah ya faɗa a nan, ya ce haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi, wannan littafin namu littafi ne wanda ke bayani gaskiya game da ku. Baya ga cewar mala'ika baya ƙarya, duk abin da mala'ika ya rubuta gaskiya ne, duk da haka kuma sai an kara da abin da alƙalami ne ya rubuta ba mala'ika ba, alƙalamin ƙaddara shi ya rubuta, idan an kara ya tabbata shi ne sai a ba wa mutum littafinsa. Me Allah ya ce?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Fa amma alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi, Allah zai shigar da su cikin rahamarsa. Allah ka samu ne. Zalika huwa al-fawzul mubin, wannan shine rabo mabayyani. Wa amma alladhina kafaru
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
afalam wa amma alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce fa yuqalu lahum, ga abin da za a gaya musu, afalam takun ayati tutla alaikum, shin ba a taɓa karanta muku ayoyina ba? Ashe da ba a karanta muku ayoyina na alqur'ani, ana muku wa'azi? Idan an yi wa'azin fastakbartum, sai ku yi girman kai, wa kuntum qauman mujrimina, kun kasance mutane masu laifi. Duk wani mai laifi ya san Allah ya hana, saboda babu shakka za ka taɓa ji an ce kaza ba shi da kyau, amma duk da haka mutum ya nace, shine abin da Allah ya faɗa. Kaga girman kai da kuma rinjayar laifi. Wa idza qila inna wa'dallahi haqqun.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa idza qila, idan aka ce inna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, wato mutuwa tana zuwa, wasa'atu, duniyar ma akwai lokacin da Allah ya ɗiba mata za ta ƙare, la raiba fiha, wanda babu kokwanto a ɗayan biyun nan. Idan sa'ar duniya, sa'ar ƙarshe bata same ka ba, ajali zai zo maka. Idan an faɗa, kultum, sai ku riƙa cewa ma nadiri masa'atu, mu ba mu san me ake nufi da sa'ar ƙarshe ba, in nazunnu illa zannan, babu wani abin da muke face zato, wa ma nahnu bi mustaqinin, kuma ba mu tabbatar ba ma. Kaga kenan suna ma shakkan duniya za ta ƙare. Ba shakka kafirai akwai waɗanda har yanzu ba su yadda ma duniyar nan za ta ƙare ba, saboda haka suna ganin duniyar za ta dawwama har abada, suna shakka. Allah ya ce wa badalahum sayyi'atu ma amilu.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa badalahum sayyi'atu ma amilu, munanan abin da suka aikata suka yi ta bayyana gare su. Saboda duk wani abu mara kyau da kai, Allah sai ya nuna maka a kiyama. Fa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka yi ta isgilanci game da shi yanzu ya aukan musu. Saboda mutumin da yake cewa bai yadda akwai lahira ba, sai gashi kuma Allah ya tada shi a lahira. To kaga abin da yake isgilanci da shi yanzu ya auko masa, nadama ta same shi. To me za a gaya musu?
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila sai a ce al-yawma nansakum, yau za mu yi watsi da ku, kama nasitum liqa'a yawmikum haza, kamar yadda kuka yi watsi da wannan haɗuwar ta wannan ranan. Don bai kamata ɗan adam ya yi watsi da ranar kiyama ba. Wato duk abin da za ka yi ka riƙa sa lissafi da lahira. Duk abin da za ka yi ka riƙa tunani da lahira. To idan mutum bai yarda da Allah ba sai ya watsi da lahira. Idan mutum ya watsi da lahira sai ya ta shagalinsa. Shine Allah ya ce to yau za mu yi watsi da ku kamar yadda kuka yi watsi da wannan ranan. Wa ma'awakum an-nar, kuma makomar ku wuta ce. Wa ma lakum min nasirin, babu kuma wasu masu taimakon ku. A suratul Araf aya ta 50, fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Idan ka dawo suratul Sajda, fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wa zuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun. Kaga ya gwada cewa duk mutumin da ya watsi da lahira, to Allah zai yi watsi da shi game da rahamarsa a ranar tashin kiyama. Akwai hadisin Adi bin Hatim wanda manzon Allah yake faɗa. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Zuhdi war Raqa'iq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu wani dan adam illa sayukallimuhu rabbuhu, face Allah zai yi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta a tsakanin mutum da Allah, babu mai translating, babu wanda zai fassara maka maganar Allah. Fayalqar rajul, saboda ka Allah zai gamu da mutum sai ya mar tambaya. Allah zai ce ma ɗan adam, alam ukrimka, shin ban daraja rayuwarka ba? Babu shakka Allah ya daraja rayuwar ɗan adam. Ai idan ka dubi rayuwar ɗan adam daban da na dabba, abincinmu daban ne, makwancinmu daban ne, tsarin rayuwarmu kowanne Allah ya daraja mu. Walaqad karramna bani adama. Allah ya ɗaga ɗan adam, to Allah sai ya tambaye ka, kai ashe ban daraja ka ba a duniya? Alam uzawwijka, ashe ban baka aure ba har mata ta yi? Alam usakhkhir lakal khayla wal ibla, ashe ban hore maka dawakai na hore raƙuma? Duk wata dabba komai girmanta Allah ya hore ta, da ɗan adam ya kama ta sai ta bi shi. Kar ka ɗauka wai dabararka ne, wannan ikon Allah ne. Allah ya hore su. To Allah sai ya tambayi mutum, shine sai annabi ya ce fa yaqulu bala, zai ce haka ne. Ashe ban ma kaza ba, zai ce haka ne ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce mar, afa zananta annaka mulaqiya, shin ko ka taɓa zaton zaka haɗu da ni kuwa? Allah zai tambayi mutum, in ji annabi. Allah zai tambayi kowa, ka taɓa zaton ma zaka haɗu da ni kuwa? Fa yaqulu, sai ce la, gaskiya bana ma zaton haɗuwa da kai. So kaga kenan waɗannan su ne Allah yake magana a kansu. Ya ce ba na zaton haɗuwa da kai. Kaga ya faɗa ma Allah gaskiya, bai ma yarda akwai lahira ba, bai yarda za a tashi a gaban Allah ba. Allah ya tambaye shi, kana tsammanin haɗuwa da ni? Ya ce ni ba na tsammanin haɗuwa da kai. Sai Allah ya ce to shikenan, fal yawma ansaka, ni yau zan yi watsi da kai, kama nasitani, kamar yadda kai watsi da ni a duniya. To kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa a nan. Wanda ya yi watsi da Allah a duniya, to shine ake watsi da shi a ranar tashin kiyama. Allah ya ce zalikum bi annakum ittakhadhtum.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce zalikum, abin da yasa muke watsi da ku a yau, bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwan, saboda kun riƙe ayoyin Allah abin isgilanci. In ka lura daga cikin kafirai babu wanda ke isgilanci da musulunci kamar yadda wanda bai yadda za a tashi a lahira yake isgilanci ba. Wanda bai yadda da tashi a lahira ba isgilanci yake da musulunci gaba ɗaya. To wannan isgilancin Allah ya yi magana a kansa. Bi annakum takastum ayatin lahi huzwan, kun ɗauki ayoyin Allah a matsayin isgilanci.
Idan an ce za a tashi a lahira, ya ce a to shekara nawa, har yanzu ba mu ga wanda aka tada shi ba. Allah ya ce wa garratkumul hayatud dunya. Na biyu, rayuwar duniya ta ruɗe ku. Fal yawma, to a wannan ranan, la yakhrujuna minha, ba za su fita daga azaba ba, wala hum yusta'tabuna, sannan ba za a karɓi hanzarin su ba. Asali al-isti'tabu shine talabuka ila al-musi'i bir ruju'i, wato ar-ruju'a, mutum ya ce yana buƙatar ya dawo duniya, shi ake nufi da al-isti'tabu, wato neman sauƙi, neman dawowa, neman gyara. Za su ce to Allah mun gane, amma muna so a ba mu dama mu gyara. To wannan roƙon shi ake nufi da al-isti'tabu, mutum ya gyara ɓarnarsa. Zaka gani a littafin Lisanul Arab da Larabci, idan aka ce al-isti'tabu shine talabuka ila al-musii ar-ruju'a an isa'atihi. Misalinsa shine a suratul Rum aya ta 57, fa yawma idhin la tanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum wala hum yusta'tabun. Kaga yanda Allah ya faɗa a wancan aya. Haka nan a suratul Kahfi, zalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhazu ayati wa rusuli huzwa. Saboda haka duk wanda kaga an yi watsi da shi a lahira, to babu shakka yayi watsi da Allah a duniya. Me Allah ya ce a ƙarshe?
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Falillahi alhamdu, saboda haka godiya ta tabbata ga Allah. Rabbi samawati, Allah mai gudanar da al'amuran sammai, wa rabbil ardi, kuma shi yake gudanar da al'amura na ƙasa, wa rabbil alamin, Allah ke gudanar da al'amura na talikai gaba ɗaya. Duk wani abu da ke aukuwa a sama da ƙasa, babu wanda ke gudanar da shi in ba Allah ba. Allah mun gode ma. Sai ce walahul kibriya fi samawati wal ardi.
وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ya ce walahul kibriya'u, kuma fifiko yana ga Allah. Al-kibriya'u shine fifiko. Mun yi magana a kansa a littafin Al-Hujja, ya zo ta fassaran Ibn al-Asiri a littafin An-Nihaya, a mujallar na 4 shafin 140. Ana ce ma Allah, wanda yana daga cikin sunayen Allah, Al-Kabiru, sannan ana kiran shi Al-Mutakabbiru. Al-Mutakabbiru shine mai tabbatan fifiko. Idan aka ce Al-Kabiru, Allah mai fin komai. Idan aka ce Al-Kibriya'u, Al-Azimu, shine Allah mai girma, wato wanda fifikonsa ya bayyana, shine Al-Kibriya'u. Don haka yasa Al-Kibriya'u da Al'azamatu suna ɗaukan ma'ana guda. Walahul kibriya'u fi samawati wal ardi, wato ana nufin fifikon Allah ya tabbata a sammai da ƙasa. A sama in ka tafi babu kamar Allah, in ka dawo ƙasa babu kamar Allah. Sai ya ce wa huwal azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi mai hikima. Mai hikima ne. Yanzu ka dubi yadda ya ɗauko suran nan, suratul Jathiya. Me ayar farko? A farkonta, tanzilul kitabi minallahil azizil hakimi. Har muke magana akan shin waye al-azizu, Allah ne ko alqur'ani? Kuma kowanne ya dace. Ya dace ka kira alqur'ani al-azizul Hakim, ya dace ka kira Allah al-azizul Hakim. To amma a ƙarshen suran sai ya tabbatar mana ashe da ya ce al-azizul Hakim a farkon suran yana nufin shi kansa ne. Da aka ce tanzilun minallahi al-azizil Hakim, to sai ce walahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Ai shi din ne al-azizu al-hakim, wato Allah shine mabuwayi, Allah kuma shine mai hikima. Waɗannan siffofi sun tabbata gare shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.